To amma akwai wani abu da suke yi, sai su ɗauko Sahihul Bukhari sai su buɗe. Ai a Sahihul Bukhari ma gashi, duk inda Imam Bukhari ya faɗi sunan Sayyidina Ali sai ya ce alaihi salam. Ƙarya ne, 'yan printing press ne suke bugawa. Ba Bukhari bane.
Kai, wato mutumin nan ya riga ya shiga tsalla-tsalla. Ya riga ya shiga tsalla-tsalla, ya rasa ina zai sa kansa. Kai da ka ce babu daga ahalus sunna, babu a aya, babu a littattafan hadisi inda aka kira Imam Ali ko Sayyida Fatima ko wasu ahlul baiti aka riƙa keɓance sunansu ana ce musu alaihi salam. Ka ce wannan guluwi ne da wuce iyaka kawai na 'yan Shi'a. Cewa fa kai 'yan Shi'a ne ba suke faɗa haka. Sai gashi an kawo maka Imam Bukhari a littafinsa, duk inda ya ambaci Imam Ali yana cewa alaihi salam, duk in ya ambaci Fatima yana cewa alaihi salam. Kuma yanzu ka ji wani sabon iskanci, wai ai ba Bukhari ne ya rubuta haka da hannunsa ba, printing press ne suke rubuta, masu bugu ne suke karawa. To masu bugawan 'yan Shi'a ne? 'Yan Shi'a ne suke buga Bukharin? To yanzu mu yi taslimi jadali, masu press ne suka ƙara. To idan har masu press za su je wajen bugawa su ƙara abin da babu shi a littafi, to menene muke da shi na tabbaci a cikin abin da yake a cikin littafin? Me tabbacin mu cewa sauran abubuwan da suke a littafin ba su suka ƙara ba, musamman irin miyagun hadisan nan da kake kawowa? Waye waye waye, irin waɗannan hadisan da kake zuwa ka tada jijiyar wuya ka ce sai an tabbatar da su, ka tada jijiyar wuya ka ce dole sai an tabbatar da su da Bukhari ko Muslim sun kawo. Yanzu me tabbacin mu akan cewa ba printing press ɗin ne suka ƙara su ba? Kaga dai kenan dai a taƙaice kana dai nuna cewa waɗannan littattafan babu tabbas, masu bugawa suna yin ƙare-ƙare. Saɓanin Alƙur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kaga dai kenan ƙarshe dai littafin Bukarin nan dole ne a koma maganan Abubakar Gumi, dole ne a koma maganan ubanku Abubakar Gumi da ya ce za fa iya ƙarawa fa, za fa iya ƙarawa. Don haka duk abin da ya zo a Bukhari ko Muslim ku fara aunawa da kafin ku yaki da shi.
Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi, bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari fa ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba.
Har yanzu dai kana nan akan aƙidan zaka rusa Bukhari, har yanzu baka sauka da wannan aƙidan ba. Tun da gashi dai ka ƙara tabbatarwa cewa mutane na yin ƙara-ƙara a cikin Bukhari din. Da ka yadda a kira Imam Ali alaihi salam, gwara kawai a tabbatar cewa Bukhari akwai ƙarairayi da aka shiga a ciki. Shikenan, me ya rage? Kawai ku je ku bi masussuka.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.